A ka ci haram, gaskiya ban san asalin maganar ba. Wannan shine, wallahu a'lam. Amma ba mamaki in na sani daga baya sai na yi bayani, amma ni a sani na wannan duka riba ce, wallahu a'lam.
Mutum ne ana bin sa bashi.
Na'am. Ana bin sa?
Ana bin sa bashi mai yawa har ya fi kuɗin da ya bari na gado. Yanzu ya za a yi kenan da shi?
Allah ya kyauta. Mutum ne ana bin sa bashi da yawa. To bai samu ya biya ba har ya rasu. To kuma abin da ya barin ma gaba ɗaya bashin nasa ya fi ƙarfin gadon da ya bar wa 'ya'yansa. Sai a raba bashin a ƙyale su, 'ya'yansu tashi su nemi na kansu. Na hannu da rizquhum, na'am, wa iya a arzikinsu yana gurin Allah, ba sai sun ci gadon babansu ba. Ko ba su ci gado ba, Allah zai azurta su. Mun gane ai. Shi wani ma za ka gani babansa ma ko wani ya rasu yana turin wulbaro, ko baban ya rasu yana duk wata sana'a kaskantacciya, sai ka ga ɗansa kuma in ya taso ba gari ba duk ƙasa sai an san shi a kuɗi. Wannan na Allah ne, yana ba wa kowa abin da ya so. Wallahu a'lam.
Na'am. Wani mutum ne yana azumi sai ya yi mafarki yana tarawa da mace har sai ya yi mani.
A mutum ne yana azumi kawai sai ya yi mafarki. Ina ga wannan ta wadatar kawai, ba sai an taɓa bayani ba. Mutum ne yana azumi sai ya yi mafarki har mani ya fita daga gare shi. Idan har a bacci ya yi, wadda dama ai mafarki aka ce ko mafarki ko ba a yi sa ba a bacci ba, kan na manta. A wannan kawai in ya tashi zai yi wankan janaba ne kawai. Sau dama shi mafarki in ka ji an ce mafarki to ba a yanayin a istiqaz, lokacin an shiga hali ne kawai. Wannan shi ne, ko da da safe ne ko da rana ko da yamma, in dai a mafarkin yayi ba matsala, in Allah ya yarda wankan janaba zai yi kawai. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Menene wai gaskiyar magana da ake cewa wai wali yana ganin duk abin da yake faɗin duniya?
Menene gaskiyar cewa waliyi yana ganin duk abin da yake faɗin duniya? Ai kai ma da ba waliyi ba kana ganin duk abin da yake faɗin duniya kan. Ko ba haka ba ne? Cewa wai menene gaskiyar waliyi yana ganin abin da yake faɗin duniya? Ai kai ma kana gani. Yanzu a duk cikin mu nan gurin waye baya ganin abin da yake faɗin duniya? Sai dai wanda na gama kawo. Wannan ai dabara aka muku kawai a batun walittakar ma. Ni mana. Yanzu ba kana kallon fim ba? Da abin da yake India ai kana kallon sa. Kana kallon fim abin da yake America kana kallon sa. Mun gane ai. Kuma iya inda kake rayuwa ina ne in ka buɗe ido ba za ka gani ba? Na'am, babu. Kana ai an samu sauƙi yanzu kan ban magana ba sai wali ba, kai ma da ba wali ba za ka gani. Wannan shine, wallahu a'lam.
Na'am, assalamu alaikum malam.
Na'am.
Mutum ne ya rasu ba shi da
Ai afwan, akwai tambaya ta jiya, salatu tasbihi, ita za mu bayani, ku yi haƙuri ku ƙyale su duka. Na'am. Salatu tasbihi da aka yi tambaya ce ban ji kuma maimaita ta ba, kuma ita ce tambayar da muke da ita. Salatu tasbihi wata sallah ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanar da babbansa Abbas. A babbansa Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da shi wata sallah da ake ce mata salatu tasbihi, wanda sallar ta ƙunshi raka'a huɗu.
Mata ne.
Wannan raka'a hudun da sallah ta kunsa ana yin Fatiha sai a yi sura. Idan aka yi Fatiha aka yi sura, sai kuma a karanta tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, bayan an yi Fatiha da sura din a tsaye guda 15. Don haka sai a yi ruku'u a yi 10, in an ɗago a yi 10, in an tafi can a yi sujjada a yi 10, in an ɗago a yi 10, a sake koma a yi 10. Lissafin idan kun lissafa a zuwa ɗagowa zai ba ku 75. Mun gane? Raka'a ta biyu ma sai a sake yin 75, an samu nawa? 150. To raka'a ta uku ma za a yi haka, raka'a ta huɗu ma za a yi haka, shikenan an samu tasbihi nawa? 300.
Wannan shine abin da yake akwai a cikin ta salatu tasbihi din, yadda yake akwai malaman da suna ta iya bakin ƙoƙari su nuna cewa wannan sallah din kamar hadisin ta bai inganta ba. So amma dai kuda bai inganta ba, shi da ma aiki na nafulfuli ba sai da hadisi ingantacce ake yin sa ba. Za mu ga wannan ne sababin da yasa akwai wani malami a Ibn al-Munzir ya rubuta wani littafinsa at-Targhib wa Tarhib. Kun ga wanda ya kawo wasu hadisan masu rauni ne, amma kwadaitar da aikin lada ko da da hadisi da'ifi ne a iya yi, wallahu a'lam. Na'am.